بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan masallaci wanda mun sha haɗuwa a nan. Muna yi ma Allah godiya da ya raya mu, ya ba mu dama da lokaci da lafiya. Muna godewa akan wannan ni'ima. Na biyu kuma faɗakarwa ce wacce za a yi ba ɗaukan kila lokaci za ta yi sosai ba, amma dai mun ba mu kan labarinmu shine tanadin kai. Ana kenan kowa yi ma kansa tanadi. Rayuwa wata aba ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye mutane a wannan guri su rayu, su yi ma kansu tanadi na makomarsu, ita ce lahira. Domin wannan ita rayuwa rayuwa ce wacce take kamar farawa kuma za ta ƙare. So ƙarewarta kuma ita ce farawar wata sabuwar rayuwa wadda kowane ɗaya daga cikinmu bai taɓa halartar wannan irin rayuwar ba. Ana da buƙatar tanadi. Yanzu misali ni matafiyi ne, wataƙila sai da na yi tanadin kuɗin mota da abin da za ka ci abinci da wane ne wane ne da sauransu. A cikin tafiyar sai ina tunawa waɗanda muke tafiya tare da su, na ce yanzu kowa da ɗan guzurinsa. Na ce eh, kowa ya tanadi saboda inda zai je bai san kowa ba. Na ce to yanzu idan tafiya lahira ce aka tafiya za a yi. Su kaga wannan wani abu ne wanda ya kamata kullum ɗan adam ya kula da shi. Saboda haka tanadi ne a cikin rayuwar. Akwai waɗanda suka yi tanadi, akwai waɗanda kuma ba su yi ma tanadin ba, ba sa kuma yi. To Allah Ubangiji ya shirya mu. Wasu ‘yan abubuwa ne kawai na ɗan rubuta haka, wanda kuma idan na yi su ko da wato lokaci bai yi ba, in sun ƙare kawai zan tashi. In kuma Allah ya sa sun kai mu lokacin to shi kenan. Abu na farko da muka fara jan hankali a kai wannan saboda maganar tanadi, muka ce ɗan adam ya yi lura da yau da gobe, wato tamurrul layali wal ayyam alan nas. Darare suna wucewa, wuni shi ma yana wucewa. Kullum ka kama gurin kwanciya, ya kamata ka yi tunanin wannan daren idan Allah ya sa ka wuce to ba tilas ba ne ka kai na gobe. Haka kuma idan ka shiga wuni ba dole ne ka kai wuni na gobe ba. Haka waɗannan muke rayuwa a tsakani, yau da gobe, dare da rana. Cikin wannan mutane suna da manufa iri biyu a yau da gobensu da suke rayuwa. Faminhum, daga cikin mutane akwai wanda man arada Allahu azza wa jalla wa daral akhirah, ba shi da wani abu a rayuwa illa kawai manufarsa ubangijinsa, kuma sai gidansa na lahira. Shi yasa zaka ga rayuwa ta yi daban-daban, nema ɗin ya yi daban-daban.
Akwai wanda in ya fita nema, a cikin nemansa baya mantawa da maganar Allah. A cikin nemansa baya mantawa da gidansa na makomarsa ta lahira. Amma akwai waɗanda su idan suka fita a cikin rayuwa, to ba sa ma tuna Allah, ba sa ma tuna makomarsu ta gobe. To wannan akwai alamar asara daga cikin wannan tanadi, domin bai yi tanadin da ya kamata ba. Shi wanda ya kasance yana nufin Allah da rayuwarsa, kuma yana nufin gidan lahira da rayuwarsa, to zai zama fa'ammara duniyahu bi ta'atillah, yana rayar da duniyarsa ce da yi ma Allah da'a. Ba sallah ce kaɗai yi ma Allah da'a ba, akwai abubuwa da yawa wanda hasali ma Allah ya dunkule abubuwa ya ce, inna salati wa nusuki wa mahayai wa mamati lillahi rabbil alamin. Yana cewa sallata ko addu'ata ko ibadata da rayuwata da mutuwa duka a hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. So akwai wanda suke a cikin duniyan nan za su rayar da duniyarsu kuma za su rayar da lahirarsa. Daga cikin irin halayyar waɗanda suke da tanadi, wabta'i an ma'asiyatillah, suna nesantar sabon Allah. In kaga sun saba ma Allah to kuskure ne, ba ganganci ba ne. Amma wasu suna saba ma Allah bisa ganganci ba bisa kuskure ba. So ire-iren waɗannan mutane da suka yi tanadi suna nesantar aikin sabo, la yaqulu illa khairan, ko magana zai yi ba zai faɗi wani abu ba sai alhairi, wala yaf'alu illa khairan, babu kuma abin da yake aikatawa sai alheri, wala ya'muru illa bi khairin, baya umurni da wani abu sai alheri, wala yanha illa an sharrin, in kaga ya hana kuma to abin da ya hana din akwai sharri a cikinsa. Wanda duk ya samu kansa cikin irin wannan hali ya gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Na farko dai a ce ka nisanci zunubi, ka rayar da wannan duniyar da ibada, ka kuma nisanci aikata aikin sabo, ba ka faɗan magana sai ta alheri, ba ka aikata aiki sai na alheri, ba ka umarni da wani abu sai na alheri. In kuma an ganka kana hana abu, to wannan abun akwai sharri a cikinsa. So wannan babu shakka waɗanda suka zamanto haka sun yi ma kansu tanadi. Wani abu kuma da yake bi akan wannan shine la yaksibul mala illa min hilli. In kuɗi zai samu to ba zai nemi kuɗin ba, ba zai karɓi kuɗin ba, ba zai same su ba illa min hilli, sai abin da ya halatta. Saɓanin wasu kamar yadda za mu gani a gaba, wasu za ka ga wato komai inda ya shiga hannu to shi kenan wai shi ne halal. To shi irin wannan bawan Allah da yake da tanadi wanda muka ce yana rayuwa ne bisa umarnin Allah, yana rayar da duniyarsa da da'a ma Allah, yana nesantan aikin zunubi, bai faɗin wani abu sai alheri, bai aikata wani abu sai alheri, baya umarni da wani abu sai alheri, sannan bai hana wani abu kuma sai abun yana da sharri, sannan bai neman kuɗi illa min hillihi, sai inda kuɗin ya halatta. Wala yusarrifuhu illa fi mahalli. Wani abu kuma na daban shine in ya samu kuɗi baya sarrafa su a guraren da ba su halatta ba, sai dai ya sarrafa dukiyarsa a mahallin da ya kamata. Daga cikin siffar wanda ya tanadi har yanzu shine qad saliman nasu min lisanihi wa yadi. Mutane sun kuɓuta daga hannunsa daga harshensa. Wani hadisi yana cewa al-muslim man saliman nas, wani gurin kuma ya ce man salimal muslimun. To idan ka hada da muslimuna da annas, idan ma mutane ne waɗanda ba musulmi ba, baya iya cutar da su da harshensa, hannunsa baya iya cutar da su. Idan kuma musulmai ne, manzo Allah ya yi definition ɗin mutum musulmi ne cewa al-muslim, musulmi haƙiƙa, to wannan shine man saliman nasu min lisani wa yadi, wanda mutane sun kuɓuta daga harshensa, bai zagin kowa, Bai annamimancin kowa, bai gibar kowa, dukkan wasu abubuwa da ka sani wanda harshe yake na aibi, musulmai sun kuɓuta. Wannan sai ka haɗa da addu'a bayan ƙoƙarin da kake da shi, Allah ya taimake ka wajen cewa harshenka bai zagin wasu mutane. Wallahi sai ka haɗa da addu'a da neman tsari daga shaiɗan da kuma kula da matakai da wasu suke kawo maganganu iri daban-daban. To shi wannan bawan Allah da yake da tanadi, mutane sun kuɓuta daga harshensa, wa yadihi kuma sun kuɓuta da hannunsa. Ma'ana ba zai cutar da su da harshensa ba, ba kuma zai cutar da su da wato hannunsa ba. Fa khairuhu ilaihim wasilun. Kuma har yanzu yana da wata sifa wadda yake alherinsa yana kaiwa ga al'ummar musulmi. Wato ba sharri yake jawo musu ba. Dukkan wani abu nasa na alheri yakan yi ƙoƙarin kaiwa ga musulmai. Saboda wasu mutane suna rayuwa soyayyarsu ga al'umma, ba sa son abin da zai tayar ma da al'umma ɗin hankali ko abin da zai cutar da su ko wani abu mai kama da haka. Don haka duk inda ya juya ina alheri yake domin ya sama ma bayin Allah nagartattu wato wannan alherin. Ba kamar yadda Allah ya siffanta wani bawa ba, abdan mamlukan la yaqdiru ala shay'in kuma aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair. Akwai waɗanda su suna nan duk inda ka gansu, duk inda suka juya, to ba maganar su zo maka da alheri. Sannan bayan wannan, wa sharruhu anhum ha'il, sharri kuma daga wajensa wato ya sa hijabi ya kare, baya sakar da sharri ga al'ummar musulmi. Yau rayuwar wata iri ce, haka take, sai illa man rahim, wanda Allah ya ji tausayinsa. Aqidatuhu, kuma aqidar irin wannan mutum, hafizaha min al-khalal wa zalal, yayi ƙoƙarin ya tsare aqidarsa daga dukkan wasu kurakurai da wani abun da zai rawar masa da aqida. Yana ƙoƙarin ya tsare Allah shi kadai yake bauta ba, ya samu Allah, ya rasa Allah, bai tunanin wani abu daban. Dukkan abin da ya faru da shi yana ƙoƙarin ya tsare aqidarsa kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Wa fikruhu, tunaninsa kuma da wato tunaninsa kullum shine yakan yi ƙoƙarin ya kawar da tunaninsa daga kan ɓarna. Yakan yi ƙoƙari ya tuno ma kansa alheri, yakan yi ƙoƙari ya tuna ma al'ummarsa alheri. Wa mu'amalatuhu, mu'amalarsa kuma ta saye da sayarwa, ko ta auratayya, ko ta zamantakewa da mutane, ko wani abu dai wanda ya shafa ya haɗu da mutane, to za ka samu mu'amalarsa sanaha min al-ghishi wal khida, yayi ƙoƙarin ya tsare wannan mu'amalar wato daga abin da ya shafi gishu, shine ha'inci, daga abin da ya shafi yaudara, wato haka yake shi rayuwarsa. So babu shakka wanda ya tattara irin waɗannan sifofi to yayi ma kansa tanadin alheri ba ɗan ƙanƙani ba. Sannan wani abu shine la yanzuru ila dunya, baya kallon duniya illa wa ka'annaha dhillun istadhalla bih. Yana kallon duniya ne kamar matsayin wato mutumin da ya nemi shiga inuwa da zafin rana, wanda idan an jima ya san inuwar za ta iya kaucewa. To haka rayuwar take. Yana kallon duniya ne irin wannan kallon. Idan yanzu yana da dama, to wataƙila in an jima bai da dama. Idan yanzu yana da rai, wataƙila an jima ba shi da rai. Ko in an yanzu yana da lafiya, wataƙila an jima ba lafiya. Haka yake kallon duniya, bai taɓa ba ta aminci ba na dindindin kamar yadda wasu suka ba ma duniyar wannan. Bayan haka kuma sun maƙama, sa'an nan yana tsayuwa ne da bin Allah akan abin da Allah ɗin tabaraka wa ta'ala ya ɗora masa, yana kuma barin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya umurce shi da ya bari. Da wannan halin yake kwana, da wannan halin yake tashi, da wannan rayuwarsa take. Falam yata'ab nafsahu fiha wa fi mulazzatiha wa shahawatiha. Kuma zaka same shi bai cika gajiyar da kansa ba akan abin da ya shafi jin daɗin duniya da sha'awar duniya, domin Wani duk lokacin da ka tambaye shi duniya, in ya kwanta ita yake tunawa, in ya tashi ma ita yake tunawa. Gaba ɗaya duniya ta sha makance gabansa da bayansa, babu wani abin da yake tunawa sai ita kawai. To shi irin wannan bawan Allah da yake da tanadi, yakan kalli duniya ne da ido na basira. Idan abin da zai samu a cikin duniya musifa zai jawo masa a lahira, baya buƙatarsa. Domin akwai waɗanda suke samun duniya amma kuma takan zame musu bala'i. A ƙarshe wataƙila ba za ta yi da kyawu ba. So shi yasa aka ce mumini yana da idanu guda biyu, ba waɗannan idanuwan ba. A'a, akwai wannan, akwai kuma ainul basira wanda yake cikin zuciya. Shi yasa duk abin da ya zo maka a rayuwa za ka auna shi, shin zai cuce ka a lahira? Idan zai cutar da kai a lahira, kamata yayi ka zaɓi lahirar ka bar wannan abun duniyar. Idan ba zai cutar da kai ba a duniya kuma ba zai cutar da kai a rayuwa ba, to babu laifi, tunda ya zama kenan abin da ba zai cutar da kai ba a duniyarka da lahirarka zai zama to wani abu ne halattacce. To babu laifi ka neme shi ta hanyar da ya kamata. Bayan wannan ya ce walam yarkab laha wato jawadal hirsi wa tama. Zaka same shi irin wannan bai da zurfin hawa kwaɗayin rayuwa, wato son rayuwa da kwaɗayinta. Yanzu idan kun kula za ku ga cewa son rayuwa ya makantar da al'umma da yawa. Mutane yanzu kowa gani yake in yi kuɗi kawai kamar ya huta. Shi kuma kuɗi ba shi ne dalilin kwanciyar hankali ba. Bin wannan Allah ɗin shi ne abin da yake iya ba da kwanciyar hankali. Kamar yadda mai wani littafi Mu'jizatul Qur'ani yake cewa jurribatul qulub, an wato jarraba zukata, zukatan 'yan adam an jarraba su, ba inda suke samun kwanciyar hankali sai a wajen Allah. Duk zuciya da ka sani ba ta iya nutsuwa da wani abun da ba Allah ba. Ya ba da misalai yake cewa da wani zai baka garanti akan wani abu, to da in ka kama wannan abun ba dama kuma ka saki Ubangiji. Mu ɗauki mota yanzu misali, wataƙila kaga bature ko wanda ya ƙera ta zai ce maka ya baka garanti 1 year garanti. So garantin me ya bayar? Yanzu za ka yadda in ka shiga wannan motar duk da sabuwa ce fil kuma ga shi mai ita ya rubuta mata garanti, wani ya ɗaga hannu ya ce kada Allah ya kiyaye tunda akwai garanti? Ai ba za ka yadda da wannan ba. Komin sabantanta da duk abin da take da shi, dole zuciyarka inda take komawa shine ka fi son a ce ma Allah ya kiyaye, saboda zuciya haka take. Don haka shi zuciyar irin waɗannan mutane ta koma wato zuwa ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Mala ya ce cewa alqana'atu fiha daidanuhu, gamsuwa a cikin wannan rayuwa ta duniya shine fatar mutumin da yake da irin wancan tanadi. Ya gamsu da abin da Allah ya bashi, ya gamsu da halin da yake ciki, ko ma wani iri ne, yana da shi ko bai da shi, ya gamsu zuciyarsa mutma'inna cewa Allah ne mai yin wannan. Amma yau zaka ga idan wasu daga cikinmu idan dai sun rasa wannan duniyar, to tashin hankali ya an gamu da shi. Kai ka ce ba su da Ubangiji, kai ka ce ba su da Allah. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai badawa. Sannan ya ci cewa wal iqlalu minha sunnatuhu, kuɓuta da jefar da duniya ta bayan baya, wannan kamar shine tafarkinsa. Wato ita duniya ba wata ababa ce da zaka damu, ba hana ka ka neme ta ba, amma kada neman ta kuma ya zamanto cewa wai ya ɗauke maka hankali daga komai. Shi yasa su bayin Allah nagartattu suna kallon duniya, suna kuma neman ta, amma a bisa basira, a bisa ma'auni da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aji. Saboda tana da sha'awa, tana da jin daɗi, tana da rinjaye, tana da wasu abubuwa waɗanda suke jawowa ɗan adam ya shiga wani irin hali a ciki. Sannan yake cewa wala yunafisu fiha ahluha, baya competition da mutanen duniya. Ka san wani yanzu yana nan idan ya ga wani ya sayi mashin to shi ma wai sai ya saya. Idan ya ga wani ya sayi gida shi ma sai ya saya. Idan wani ya yi mota shi ma sai ya yi. Competition ne a tsakani. Amma baya zuwa kuma ya yi competition, wani ya yi nafila bari ni ma sai na yi. Baya yin wannan. Wani ya haddace Alƙur'ani bari ni ma sai na haddace. Wani ya karanta wani abu na Alƙur'ani bari ni ma sai na yi. Baya da irin wannan. Saboda haka kenan kaga lamarin ya zamanto competition ne akan duniya, amma babu competition a lahira. Kamar yadda ɗan Mas'ud yake cewa yana jin kunya a ce jiyansa ta fi yau. Ma'ana aikin da ya yi jiya a ce wai yau kuma ya kasa. Ya kamata tunda Allah ya yi promoting ɗinsa daga jiya ya zo yau, to ya kamata a littafinsa ma a yi promoting ɗin yau ɗinsa ta fi jiya wajen aikin da ya aikata na alheri. Wannan wani abu ne wadda idan ka sa shi a rai, to za ka yi ta ganin cewa jiya ka yi nafila misali raka'a huɗu sallama guda biyu da daddare, sai yau ka samu ka ƙara, wataƙila kuma gobe da ta zo ka yi biyu ko ka yi fudu, amma kuma ka samu wani bawan Allah ko ka ciyar da shi, ko ka masa wani aiki na alheri, ko ka yi wata sadaka ko wani abu. Dole da in an ɗauko jiya aka auna ta da yau, to yau ɗinka ta fi jiya, saboda dama ai promotion ake so a cikin aikin, a cikin sha'anin rayuwa ko. Wala yuzahimu fiha ashabuha, baya turereniya wajen abokansa wajen neman duniya. Ka san wani ko sana'a ku ce iri ɗaya, to ƙoƙari yake ga cewa ya ture ka, ƙoƙari yake ya ga cewa kai baka samu ba, ƙoƙari yake ga ya toshe ka, ai ta yi da shi shi kaɗai. So shi al'amarin wannan mumini da ya zamanto mai tanadi, to ba haka rayuwarsa take ba. Rayuwarsa bai competition da wani akan duniya, amma zai iya competition da wani akan lahira, tunda Ubangiji ya ce wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Al mutanafisuna masu competition su yi akan neman lahira. Idan ka ga wani yana aikata aikin alheri, babu laifi kai ma ka ce sai ka yi. Amma kada ya zamanto kawai kai turereniyarka da faɗanka da ɓacin ranka da yardarka da sanka duk sun tattaru ne akan duniya, in ba wannan abun ba babu shi. To wannan ba daidai ba ne. Kad nazara ilaiha nazara al-aqil labib. Mai irin wannan tunanin da muka ambata, wato mai tanadi, yakan kalli duniya ne kallo irin na masu hankali, hankalin ma labib, tacaccen hankali, domin akwai gurɓataccen hankali, hankalin da baya iya hango ma kansa sharrin da yake gabansa, yana kallon wato abin nan ne, yana kallon abin da yake gabansa ne kawai a yanzu, baya hango bayan gobensa kuma. Kamar yadda dabbobi idan suka samu abinci, to fa ba sa iya daga kai ballantana su kula da mai kama su, sai dai kawai in sun shiga hannu shikenan. So haka wani duniya take masa, yanda kaga waccan dabbar tana cin abinci har sai an kama ta, to haka wani yake karewa gaba ɗaya babu ginin lahira, ginin duniya ne gaba ɗayanta har lokacin da ajali zai zo ya afka masa. So shi mumini mai tanadi yakan kalli ita wannan duniyar ne kallo irin na masu tacaccen hankali. Fara'al mauta yaqta'u ala ahliha ladhatihim. Yana kallon cewa, yana kallon mutuwa, kullum yana ɗaukan mutuwa a wata aba ce mai yankewa mutanenta jin daɗi. Kana cikin jin daɗi sai mutuwa kwatsam sai ta zo. Idan baka yi tanadin komai ba, to shikenan lokaci ya riga ya ƙure, kuma lokaci ya wuce, kuma Allah ba zai dawo da, kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa, ya bi Adam, wato ya kai ɗan Adam, wato kai karan kanka kai ne kwanakinka. Fa idza zahaba yawmun, idan wuni ya tafi, faqad zahaba ba'duk, sashinka ya tafi. Wato jikinka ne kamar ranakunka duka kai ne a dunkule a ciki. Idan yau ta wuce, to wani abu ya ragu daga cikin jikinka. Yana son ya nuna maka ajalinka ya ragu. So sai kai taka tsantsan. Shi yana kallon duniya, yana kallon mutuwa wata aba ce mai yanke ma ɗan adam jin daɗi.
Wal auja'u ta'qiru alaihim sufuhaha, kuma yana kallon cewa musifu da yunwace-yunwace da wasu abubuwa su ne dai ƙarshen abin da aka fi jin tsoro a wannan rayuwa. To su yana kallon su abubuwa ne waɗanda suke ingiza shi zuwa wajen bauta mashi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal humum wal ghumum tafsudu alaihim sururahum wa farhihim. Duk yadda ɗan adam ya zamanto a rayuwa, to za ka ga cewa takaici da baƙin ciki yana ɓata masa jin daɗin rayuwa. Misali, wanda ya rasa zai damu, ko ya rashin lafiya zai damu, ko kuma wani abu ya same shi na baƙin ciki zai damu ne, zai ɓata masa jin daɗin da yake na rayuwa. To ka ɗauki wannan rashin jin daɗin kake auna shi da rashin jin daɗin da zai samu bayan mutuwa. Domin rashin jin daɗin da zai faru bayan mutuwa shi baya fa yankewa. Amma duk takaicin da ka samu a rayuwa, duk baƙin cikin da ka samu a wannan rayuwar, to akwai ranar da zai zamanto baya nan, akwai lokacin da zai zama ya fita. To idan kana jin tsoron baƙin ciki, ko kana jin tsoron talauci, ko kana jin tsoron takaici, ko wani ƙasƙanci a wannan duniyar, to me ka tanada don kada ka shiga ƙasƙancin lahira, kuma don kada ka shiga wulaƙanci na lahira ko baƙin ciki? Saboda haka dole ka auna abubuwa ya zamanto cewa kana auna su bisa ma'aunin ne. Mala ya ce, wal ayyamu wal layali tanquluhum min shababihim ila shaybihim. Wato yau ɗin nan da goben nan, daren nan da wasu dararen da za su zo, kana lura da cewa ku anya ba su suke ɗauke ka daga samartaka ba suke kai ka zuwa gidan tsufa. Baka kula da wannan ba? Yau ɗin nan da goben nan da za ta zo, da jibin nan, da duk wannan abin da yake zagayawa, baka kula da cewa wannan shine yake ɗauke ka daga saurayi yana kuma kai ka gidan tsufa. Ɗan adam ya kula da wannan. Idan kana da kaka tambaye shi, ya tsufa watakila, ya taɓa gamuwa da tsufa ne suka yi magana ta ce masa ga lokacin da za ta zo? Ko dai haka kawai yau ɗin ne ta zo, goben ta zo, jibin ta zo, gata ma ta zo, da haka da haka da haka har ta cire shi daga cikin samari, sai ta mai da shi cikin tsofaffi. Da yawa daga cikin waɗanda sun samu shekaru ai sun gane haka, cewa yau ne da gobe da jibi haka suke. To mai tanadi mai hankali yakan ɗauki waɗannan abubuwa a matsayin fa cewa samartaka wata rana ba tasa ba ce, lafiya kuma ba dole ne kullum ta zama tasa ba, kenan zai iya barin wannan duniya. To waɗannan kwanakin su ne suke ingiza ɗan adam ana zare su suna tafiya a haka. Don wani haka sai ka tuna waɗannan al'amura ka rinƙa tanadi. Ya ci gaba da cewa wa min quwwatihim ila da'fihim. Daga yau ne da daddare da wuni da rana da ɗan adam yake rayuwa a tsakaninsu da suka kai shi gidan tsufa, ya ce kuma suka ɗauke shi daga ƙarfi sai suka kai shi zuwa ga rauni. Yanzu idan tafiya ta yi tafiya sai ka ga mutum yana fara tafiya da sanda, wani ɗan tudu ba zai iya haurawa ba, da kuma a guje zai wuce. To wannan yana gaya maka cewa wajibi ne kai tanadi domin wannan abun ba zai tabbata ba. Sannan ya sake cewa wa min hayatihim ila mautihim. Daga rayuwar da muke yi ne to shikenan daga nan kuma za a tafi zuwa ga mutuwa, domin tilas ne sai an mutu. Ba wani wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙyale shi dan lokacin sai kawai mutuwa zai ba yadda zai. Fahani'an lihadha, ma dalla da mai hali irin wannan. Wallahi duk wanda zai waɗannan abubuwan da muka ambata ka tanade su a cikin rayuwa, fahani Allah, ma dalla da rayuwarka. Wa duba lahu, ma dalla da irin wannan rayuwa da ɗan adam ya saka yayi tanade tanadensa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin wato littafinsa, ya kawo maganganun mutum biyu, da mai nufin duniya da mai nufin lahira. Kenan za mu iya cewa da mai tanadi da wanda bai tanadi. Ko a rayuwar duniyan nan Idan tare aka ɗauke ku aiki a gwamnatance, level ɗin ku ɗaya ne, komai da komai naku ɗaya ne, amma kuɗin da kuke samu ɗaya ne, amma kuma ɗaya ya fi ɗaya tanadi. To wata rana za ka samu mai tanadin akwai abubuwa wanda zai yi, wancan marar tanadin ba zai iya yi ba. So ka ɗauka level ɗin musulmai ɗaya ne, Ubangiji kowa ya bashi sunan musulunci, amma fa level ɗin biyan aiki da ake ba za su zamanto ɗaya ba. Tanadin da wani ya yi a cikin aikin da yake watakila kai baka yi shi ba. Saboda haka dole ya zamanto cewa akwai tanadi. To sai Allah ya ba da misali. Man kana yuridu al'ajila ajjalna lahu fiha ma nasha'u. Wanda duk a cikin ku kawai magaggauciya yake so. Magaggauciya ita ce duniya. Ko malaman larabci sun ce an ambace ta da duniya saboda ta yi kusa. Minad dunuyi ne, daga kusantaka ne. Wato ita duniya ma gaba ɗaya da Allah ya yi ta sai ba ta sunan mai ƙarewa. Daga nan ma aka samu sunanta wai ƙararriya. To ana gaya maka kamar notice ne cewa fa kana zaune, ita kanta wadda kake zaune a cikin ta za ta ƙare. To idan ka zauna a cikin abin da zai ƙare, ya ƙare, to kai ina kake? Ai kai ma ka zama ƙararren. Saboda haka dole ya zamanto cewa ya ce wanda yake son magaggauciya ita ce duniya. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u. Za mu gaggauta a gare shi a cikinta da abin da muka ga dama. Ba duk kwaɗayinka ga duniya ba ne Allah zai biya maka shi. Za ka yi ta kwaɗayin, wato za ka yi ta yi, amma idan Allah ya sa kana cikin waɗanda mun yanka rabon za a samu sai ka samu. Amma in baka ciki, to fa kada ka ɗauka cewa za ka samu. Saboda wasu sun nemi duniya suka yi suka yi ba su samu ba. Sai 'ya'yan da suka haifa suka zo suka kama kasuwanci kuma suka samu kuɗi. Abin mamaki, jikan jikan ka ne, in tsabar wayo ne kafin shi wayo. Amma ka yi ta yi, ka yi ta yi ba kai ba, saboda baka cikin wanda kila an raba za ka samu duniya. Shi yasa manzo Allah ya ce Jibrilu ya yi busa a cikin ruhina. Sai ya gaya mun ya ce lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Babu wata rai da za ta mutu har sai ta cika arzikinta. Shi arziki kwaɗayin mai kwaɗayi baya kawo shi, ƙin mai ƙinsa kuma baya hana shi zuwa. Bayan da za ka yi, saboda ba a hannunka yake ba. Shi yasa manzo Allah ya ce fa ajmilu talaba, ku kyautata neman, ka nema ta hanyar da ya dace. Yanzu anan Allah ya ce wanda ya kasance yana son duniya magaggauciya, to za mu gaggauto masa liman nurid, amma ga wanda muke so. Sai ya ce bayan mun masa hakan, summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Ya makance kenan, ya nemi duniyar ba ta yadda ya kamata ba, kuma mun gaggauto masa da ita, mun bashi da yi tanadin komai ba. To can wani lokaci Allah ya ce za mu sanya jahannama sai ta zama makoma a gure shi, kuma zai shiga jahannama muna zarginsa, in ji Allah, kuma muna tunkuɗe shi daga rahamar. So kaga tanadi ba a yi ba kenan. An samu duniyar amma ba a yi mata tanadi. To sai ya kawo mutum na biyu, wa man arada al-akhirah, wadda ko yazo yana son lahira, nufinsa lahira, wa sa'alaha sa'ayaha, yayi aiki irin aikin lahirar. Saboda aikin lahira ba aikin duniya bane. Yanzu kowa nan yazo yayi sallah, ba wanda za a biya shi kuɗi. Aiki ne na abin nan, ko aiki ne na Allah. Ka yi aikin domin aikin lahira. Wataƙila ka buɗe littafin Allah ka karanta, wataƙila ka zauna ka yi ta istighfari, wataƙila ka zauna ka yi ta tasbihi, wataƙila ka zauna ka yi ta yi ma annabi salati, wataƙila ka ba mu wani sadaka. Duk abubuwan da aka kalle su, aikin lahira daban, aikin kuma tara duniyar ita ma daban. To wancan yayi duniya, amma ga abin da Allah ya ce zai tanada masa a ƙarshe, ita ce jahannama. Ga wani shi kuma abin da yayi ita ce lahira. Wa sa'alaha sa'ayaha, yayi aikin ta irin aikin lahira. Wa huwa mu'min, yana da imani. Wa ula'ika kana sa'ayuhum mashkura. Allah ya ce waɗannan ayyukan su abun godiya ne. Wato ayyukan su mun gode da irin wannan aikin, aikin ya zamanto abin da za a gode. To Allah ya sake kawo wani misalin har yanzu.
Man kana yuridu harsal akhirah, wanda yake son lada na lahira, nazid lahu fi harsi, za mu ƙara masa cikin abin da yake so. Wato nan ma Allah ya kawo misalan mutum biyu, da mai yi dan Allah da mai yi dan duniya. Wa man kana yuridu harsad dunya, wanda yake son ita duniya kawai yake so, nu'tihi minha, za mu bashi shi ma daga duniyar. Wa ma lahu fil akhirati min nasib, amma bashi da wani rabo wato a lahira. Wannan su ne ɓangaren da mutanen da suke tanadi a rayuwa, ga irin abin da zai zama nasu. To sai kuma wa minan nas man zahabat alaihi al-layali wal ayyamu sudan. Akwai wasu mutane su kuma waɗannan su ne ba su tanadi ba. Waɗanda daga cikin mutane akwai waɗanda dararensu da wuninsu suke tafiya a banza. A banza. Ka samu mutum ya zauna tun da safe bai yi istighfari ba, bai yi salati ma annabi ba, bai yi tasbihi ba, bai yi duk wasu ayyuka, bai karanta alqur'ani ba, bai tsaya yayi nafilfili ba, bai roƙa ma kansa ma alheri ba. Yana zaune kawai tun da safe har yamma, ya buɗe nan yayi games, ya buɗe can yayi wannan, ya ɓata lokaci ya ta komai. Rayuwar gaba ɗaya duniyar ma ya tafiyar da ita sudan a banza kawai. Wani lokaci wannan ya fi faruwa da matasa, waɗanda za su zauna su cinye lokacinsu su ƙare shi ba a cikin abin da zai musu amfani ba. Abin da yake ba zai samu kuɗi ba, abin da yake ba zai sama masa daraja ba, abin da yake ba zai haɗa shi da Ubangiji ba, sai dai ma ya raba shi da Allah. Yasa ce daga cikin mutane akwai waɗanda ba su da tanadin komai. Yana zaune dare da wuni duka a banza. Wa marrat alaihi shuhur wal a'wam, haka yake zaune watanni su wuce a kansa, kai shekaru ma za su tafi a banza. Diya'an wa hamalan, ya tozarta su a banza kuma sun tafi a wofi. Kuma abin takaici shine la ya tabiru bi zihabiha wa mururiha, baya ma lura da fa duniyar tana tafiya, baya lura da cewa duniyar nan tafiya take tana barinsa. Kaga wani yayi shekara 20 da wani abu ko 30, amma har yanzu bai fara yi kansa tanadin komai ba, bai fara yi kansa tanadin ibada ba, bai tuba ma Ubangiji, bai yin ayyuka nagartattu. Kullum ka same shi ina za shi? Wuraren sharri. Wala yatafakkaru fiha, baya ma tunani. Wa annaha tuqarribu bihi min ad-dar al-akhirah, baya tunanin cewa ko wannan yau da goben suna kusanta shi zuwa ga gidan lahira. Kawai hauma hauma ce kawai ake kai, wato jifa cikin duhu, baka san ina zai fada ba. Wa tub'iduhu min ad-dar ad-dunya, kuma yau da goben nan ko kai aiki ko baka yi aiki ba, tana nesanta ka ne wato da gidan duniya. Saboda dukkan ranar da gari ya waye to kai rashin wancan kwanan shikenan. Shababuhu adaahu bil lahwi wal la'ib, wato abin nan samartakarsa ya tozartar da ita cikin wasanni da abubuwan da ba za su masa amfani ba. Wasu wal munkar, da munanan abubuwa da kuma mummunar makoma. Fafatafu alwasfu alladhi yanalu bihi man ittasafa bihi alistizlalu bi dhillallahi yawma la zilla illa dhillu. Dan haka da irin wannan hali sai sifar da aka sifanta bayin Allah da Allah zai musu inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi, sai wannan irin mutumin ya fita daga cikin waɗannan sifofin, saboda baya tuna duniya za ta ƙare. Waɗannan abubuwan da duk yake yi baya tuno cewa tana kusanta shi zuwa ga gidan lahira, kuma bai tanadin komai ba a gidan lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari, wato ya ce wasu mutane guda bakwai Allah zai musu inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa, wato sai inuwar al'arshi. Ya ambaci shabun nasha'a fi ta'atillah, matashi da ya rayu wato cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka za ka samu irin wannan wa kuhulatuhu adaaha bil wuqu'i fil ma'siyatillah wa tarki ta'ati. Za ka samu samartakashi da kwarijantakashi duk ya lalatar da ita wajen afkawa cikin saba ma Allah da kuma barin yin yi ma Allah da'a. So mu faɗaka, mu gane cewa Allah ya kawo wannan duniya domin ɗan adam ya tsaya ya bautata masa. To za ka samu irin waɗannan kullum sun tozartar da rayuwarsu cikin afkawa cikin sabon Allah da barin yi ma Allah da'a. Wallahasu khalfad dunya yajma'u min hutamiha alfani. Za ka samu yana lallagi, yana zarar harshe, yana ɓata rai, yana zage-zage, yana cin mutunci. Wai ba don komai ba, duk wannan abin dan duniya ce ake yin sa a samu a tara ta wadda za ta ƙare. Walazzatuha za'il, daɗin duniya mai bushewa ne, ko baka mutu ba, ko baka mutu ba, daɗin duniya bushewa yake, ko baka mutu ba Allah ya barka da yau da gobe kaɗai aka barka, sai ka zo duk abin da ake jin daɗi sai ka ce baka son sa, saboda haka rayuwar take kuma haka ta gada. Dama yanzu kamar misali yanzu an tambaye mutum ya zana abubuwan jin daɗi a duniya, da me da me za ka zana? Kwanciya a kan gado, ko cin naman kaza, ko kuma tumbin saniya a farfesu, ko ka ci ganda, ko ka sha juice, ko me za, duk waɗannan abubuwan da nake lissafa maka yanzu in an barka da yau da gobe sai an zo an ajiye maka gandar za ka ce a in gadon ne sai an zo an ajiye maka za ka ce za a saukar da kai ƙasa. Ko duk waɗannan abubuwan da na lissafa sai an zo lokacin da za a kawo maka su ka ce an tambaye ka me kake so za ka ce kunu. Tafiya ta tafi kenan. Kunu yanzu ka koma asali, don lokacin da mahaifiya ta yaye ka kunu ake baka. Daga bincike da aka cire ɗa daga jikin nonon da yake sha, uwa ta yaye shi, to sai dai a nemi kunu. Sai yanzu ka sake komawa asali. To wannan duniyar ita kanta da take maka wannan abun ɗin ya kamata ka hankalta da ita cewa fa za ta gushe. Jin daɗin ta ma ashe mai ƙarewa ne. La yas'alu an haramiha fa yajtanibu. Sai ka samu wani mutum ko tambaya akan haram ɗin ma baya iya tambaya. Ya tambayi wannan abun haram ne ko halal ba zai tambaya ba, kai afkawa zai. Ko ya samu. Wala an halaliha fa yaksibuhu. Ba zai tambaya kuma wannan abun halal ne ba, ballantana ya neme shi. Alhalalu indahu ma halla fi yadihi. Kawai halal shine abin da ya fada hannunsa. In dai ya shigo hannunsa ta kowace hanya, to yanzu shikenan ya zama halal. Haraman kana au halalan, abin da ya fada hannunsa ɗin nan halal ne ko haram, shi dai halal. Bina'an jismuhu, yana ginin jikinsa shine muqaddam ala bina'i dinihi. Kaga asara ta faru kenan. Mutum yana tunanin ya gina jikinsa shine yafi masa sama da ya gina addininsa da aƙidarsa da kyautatuwar duniyarsa da kuma tsayawansa. Yana kallon waɗannan su ne abin gabatarwa ba bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana ya ce irin waɗannan mutanen, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, waɗanda suka zamanto ba su ƙaunar gamuwa da mu, waradu bil hayati dunya, suka yarda da rayuwar duniya, wa tuma'annu biha, suka nutsu da ita. To waɗannan babu shakka sun jahilci addininsu, sun jahilci lahirarsu, sun afka cikin abin da ya zamanto wato zai sama musu matsala. Daga ƙarshe son duniya ya makantar da zuciya, sannan kuma ya rufe musu hankali, ya kai su inda ba sa tsammani, har kuma tsufa ta riske su a haka, ko ajalin mutuwa ya riske su a haka. Kuma a hakan ɗin jahilcinsa ya kai shi ga cewa la yatta'izu bi qurbil irtihali min ad-dunya, baya wa'azantuwa da kusantowar abin da zai cire shi a wannan duniya ya kai shi lahira. Wala yatazakkaru bi dunuwi shamsihi min al-maghib, baya tunanin cewa rana za ta fito tana kusanta ta tsaya a tsakiya ya kalle ta, kuma in an jima ta sauka kuma a neme ta a rasa. Baya tunanin waɗannan abubuwa za su kai shi zuwa ga wani lokaci.
Allah muke roƙo ya zamanto wato ya saka mu cikin waɗanda suka yi tanadi. Jan hankali na ƙarshe shine kowane ɗaya daga cikinmu ihris ala ta'atillah, ka rinka kwaɗayi akan bin Allah. Wallahi ko ka yi ibada, roƙe shi ya sake ƙara maka. Shi yasa za ka ga yanzu sallah manzo Allah ya yi misali, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya yi sallama, amma sai ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sallah fa yayi, sallar nan ita ce sila mafi girma wanda za ta haɗa ka da Allah. Babbar ibada ce wanda babu irinta. Amma yanzu manzon Allah ita yayi, ba fa aikin sabo yayi ba, amma yana istighfari. Wace irin koyarwa ce a ciki wanda take nuna maka cewa ashe ko ka yi tukunna za ka ɗauka ba ka yi ba, sai ka koma wajen Allah. Manzo Allah ya yi sallah ba irin tamu ba, kwatantawa kawai muke yi irin tasa, amma yana sallamewa zai yi istighfari. Kuma sa'an nan bayan ya yi istighfari ya ce Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadati. Allah taimaka mu, taimaka mu akan ambatanka da kyakkyawar ibadarka. Duka komawa ce zuwa ga Allah. Ka yi kwaɗayin komawa zuwa ga Allah ma dumtum fi zamanin imhal, matuƙar kana nan a zamanin da aka yi maka jinkiri. Yanzu dukkanmu nan an mana jinkiri ne, domin akwai wanda suka mutu kafin mu, mu kuma za mu zo mu mutu bayan su. Yanzu da aka yi mana wannan jinkirin, to ka yi kwaɗayi wajen bin Allah, ka yi kwaɗayi wajen bin Allah a zamanin da aka maka. Wa amaru awqatakum biha, kurarayar da wato lokutan ku da ibada. Wa bil amali salih, kuma ku yawaita aiki na gari. Wal kasbil halal, ku nemi halal. Wad da'awati ila Allah, kuma ku kira zuwa ga Allah ma'abocin girma da ɗaukaka. Wa tabiru biman kana ma'akum hadhihi al hayat, ka ɗauko waɗanda kuke tare da su yanzu, ka yi makanka wa'azi a cikin wannan rayuwa, saboda Allah ba wanda bai yi masa wa'azi ba da sa'ansa. Idan gwamnati kake yi, an ɗauki wani gwamna an maka wa'azi da shi, ya kamata ka gane. Idan talaka ne kai, ya kamata ka gane akwai wani talaka wanda an yi wa'azi da shi, ya kamata ka gane. Idan malami ne kai, ya kamata akwai malamin da aka yi wa'azi ka gane cewa kai ma kenan ba barin ka za a yi. Shi yasa wato ku yi lura da waɗanda suke rayuwa tare da ku. Wannan shine abin da zai taimake ku. Fatafu hadiman ladhat, ku yi lura da waɗannan wato bayin Allah da Allah ya kawo musu wanda yake rusa jin daɗi, ita ce mutuwa. Wa mufarriqul jama'at, wanda take raba ka da jama'a. Fa innal ladhi atahum sawfa ya'tikum ajilan aw ajilan, wanda ya ba ya kashe waɗanda suka mutun nan, to kai ma zai zo maka ko nan kusa ko kuma nesa, amma dai tabbas ya zo. Fasta'iddu ibadallahi liyawmir rahil, kowa ya tanadi saboda ranar da zai koma. Wa kunu fi dunya ka'annakum ghuraba, ku kasance a duniya kamar ku baki ne ko kuma masu tsallake hanya ne, kamar yadda Abdullahi Ibn Umar yake cewa kun fi dunya ka'annaka gharibun aw abirus sabil, ku kasance a duniya kamar bako ne ko kuma mai tsallake hanya wanda nan zaka tafi. Kamar yadda kuma Ibn Umar din yake cewa idza amsaita fala tantazir sabah, idan ka kai yamma kada kai tsammanin asuba. Wa idza asbahata fala tantazir al-masa, idan kuma ka wayi gari to kar kai tsammanin zaka kai yamma. Wa khuz min sihhatika limaradi, ka riƙe daga lafiyar da kake da ita, rashin lafiya zai iya faruwa, daga kuma rayuwarka ne mutuwa za ta zo. Waɗannan abubuwa so ake a saka su a cikin ma'auni na rayuwa, ka rinka tuna su, shine za ka zamanto mai yin tanadin da wato ya kamata. Manzo Allah a wani guri yana cewa ku yi gaggawa da aikata aikin alheri, domin ba abin da kuke saurare illa wato talauci mai halakaswa, mai hana ka, ko tsufa mai rasar da kai, ko kuma dujal mai sharri, ko dai wasu abubuwa ya lissafa a ciki wanda yake nuna cewa rashin lafiya sai fitar da kai daga cikin mutane a manta da kai gaba ɗaya, ko kuma wadata mutugiyan, wadata ta zo maka shikenan sai ka manta da ibada, Wannan shine yake faruwa a cikin rayuwa. Saboda haka mutum ya saka a cikin rayuwarsa, ya yi tanadi, ya yi tanadi, saboda rahil ɗin, wato tashi daga wannan duniyar, yana gab da samun ɗan adam. A ƙarshe shi ne lokaci ya karato, a ƙarshe ba mu da wani abu wanda muka fi gadara da shi kuma muka fi so Allah kuma ya fi son mu rayu a kansa illal i'tisamu bi kitabillahi wa sunnati rasuli, kamar mai riko da littafin Allah. Kowa zai yi wani abu ya auna, kowa zai yi wani abu ya tambayi manzo Allah. Idan ba manzo Allah, ka tambayi waɗanda suka sani su gaya maka abin da ya kamata kai. Ka bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa khairul lil muslim, wannan shine yafi komai alheri ga musulmi. Babu abin da ya kai alheri ga musulmi kamar ya mutu alal tauhid wa ta'a. Ka mutu akan ɗayanta Allah, akan tauhidi, akan yi ma Allah ɗa'a. La an yamuta ala ma'asiyatillah wal fujur. Kada mutum ya mutu akan saba ma Allah da fajirci da yin munanan ayyuka. Don haka mu zamanto cewa masu kiyayewa ne, mu lizimci littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kadai muke roƙo ya mana muwafaka domin mu samu damar raya lokutanmu da Allah ya rage mana su ta hanyar yi ma Allah ɗa'a da yi wa manzon Allah ɗa'a, ya nesanta mu daga dukkan wata fitina wanda ta bayyana da wacce ta buya, ta saɓo ne ko ma menene. Ubangiji ya sanya mu kuma za mu rayu shekaru masu yawa cikin aikata alheri da albarkar rayuwa da albarka na ayyuka da albarkar maganganu masu kyau da dukiya da 'ya'ya. Allah mai iko ne akan wannan. Muna roƙonsa ya amsa mana waɗannan abubuwa. Waɗannan su ne abin da za mu faɗi a wannan lokaci, kuma shi ne kamar yadda muka ce tanadin kai, kowa ya makansa tanadi, Allah kuma ya ba mu ikon tanadawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.